Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. A jama'a, barkanmu da iwar haka. Ni na Umar S. Calypso Kofsa da Calypso Prime Ministry. Za ku same ni a TikTok da Facebook da kuma YouTube a Ilimin Tafanu TV channel. A TikTok za ku same ni a Calypso Prime Ministry ko kuma Ilimin Tafanu ko Karatun Tafanu, duka za ku iya samu na a TikTok. In ba ku manta ba, muna karatu akan abin da ya shafi burjai, inda mun yi karatu akan burjin gidan ɗaya, ma'ana Himlu. Muka yi karatu akan burjin gidan biyu, a burjin Sauro. Yanzu mun shigo kan burjin Jauza'a. Burjin Jauza'a burji ne na uku wanda ake kiran shi da Gemini da Turanci, wanda yake ɗauke da Larabci ake kiran shi da Jauza'u, yayin da Hausa kuma ake ce mishi hawa'in gidan uku. Yau akan shi zamu tashi ga bayanan namu. So me waye Jauza'a? Zamu fara da summary ɗin shi kamar yadda nake faɗa. Summary shine mu faɗi wasu takaitattun ababe a tattare da shi kafin gaba kuma sai mu faɗaɗa bayani. Na farko shine personality na trait ɗin shi Jauza'a. Jauza'a the twins, ana siffata shi a matsayin kamar tagwaye ko 'yan biyu a ce. Kuma yana ɗauke da element na air, ma'ana hawa'i ne, ma'ana yana da ɗabi'a na iska. Kana kuma kawakibin sayyararsa Mercury ne, wanda ake kira da Utaridu, tauraron ranar Laraba, wanda ranar sa'a shi ranar Laraba ne. Kalar sa'a safari na daga ciki, haka zalika kuma yellow color na daga ciki. Qualities ɗinsu da suka kasance daban da wasu burjai, sun kasance suna da flexible, ma'ana suna da sauyin sauya abu ko kuma sauyin canza ra'ayi, kuma suna da yawan bin zuciyarsu, kuma mutane da suke da saurin tunani ko kuma tunani mai sauri cikin tunani mai zurfi cikin sauri. Mutum mai burjin Jauza'a yana kasancewa yana da hikiman karatu, kuma mutum ne ke son rayuwar farin ciki. Bayan haka zai kasance mutum mai yawan surutu da yawan magana. Mutum mai burjin Jauza'a yakan yi suna cikin mutane, musamman yana harkoki da suke da alaƙa da waƙa ko kuma jama'a. Mutane da suke son ilimi da kuma suke yin ilimi mai zurfi a tattare da rayuwa, kuma sukan kasance mutane masu kyauta. Jauza'a a yanayin ɗabi'unsa yakan kasance mutum mai hankali, mai son magana da basira da kuma bambance hali ko kuma bambancin hali, ma'ana kamar a ce tagwayen hali. Mai burjin Jauza'a yanzu zai iya kasancewa yana tare da kai, kuma anjima ya kasance baya tare da kai mafi yawan lokaci. Rauninsa kuma yakan kasance mutum ne mai rashin daidaito da kuma sauƙin gajiya, ma'ana yana da saurin gajiya akan yin abu, bai dogara da yin abu guda ɗaya na tsawon lokaci. Mutum mai burjin Jauza'a shine ga wanda aka haife shi daga 21 ga watan Mayu zuwa 20 ga watan Yuni, shine zai kasance kana cikin burjin Jauza'a. May 20 zuwa Yuni shine June ko? May, June, to June 20 shine za kasance kana cikin burjin Jauza'a. Idan muka shiga asalinsa, asalin mutum mai irin wannan ɗabi'a ko kuma mutum mai wannan burji shine asalinsa yana tare da tauraron Hawa'i, wanda shine na farko a Gemini, sai kuma hawa'in gidan bakwai Mizanu, a Libra kenan, sai kuma hawa'in gidan 11, ma'ana Dalhu, wanda ake kiran shi da Aquarius ko in ce Aquarius. So mutum mai burjin Jauza'a yana ɗauke da sarrafa tauraron Mercury, tauraron magana, tunani da kuma sadarwa. Yana kasancewa mutum mai wayo, mai magana, kuma mutum mai son canjin lamari ko canjin abu cikin wurwuri. Halinsa da tunaninsa, mutum ne mai basira, yana da saurin fahimtar lamarika. Daɗin daɗa kuma mutum ne mai son magana da kuma tattaunawa, ma'ana yana son conversation, ma'ana tattaunawa, conversation kenan. Kuma yana da ƙwaƙwalwa mai kyau, haka kuma zai kasance mutumin da yake son koyon sababbin ababe. Amma kuma yana iya zama mai saurin canza ra'ayi ko mai canjin ra'ayi da wurwuri, kamar yadda nake yawan faɗa. Burjin Jauza'a yana da wannan a ɗabi'unsa. Sai abu na gaba shine ɗabi'arsa. Ɗabi'arsa, Gemini yana da hanyoyi guda biyu a yanayin lamurkansa. Shi yasa aka kira shi da mai twist kenan, ma'ana mai bambanci, ma'ana kamar tagwaye kenan za a ce. Wani lokaci yana iya zama mutum mai nishaɗi, wani lokaci kuma yana iya kasancewa mutumin da zai kasance shiru-shiru, kamar a ce miskili. Yana kan kasancewa mutum mai son tafiya, ziyara da kuma son sababbin abokai. Yana son abu mai motsi, baya son abin da zai kasance ya tsaya waje guda, baya son wannan. A soyayya da zamantakewa, mutum mai burjin Jauza'a Gemini mutum ne mai nishaɗi a soyayya. Yana iya son masoyiyarsa sa dariya ko sa ta farin ciki ko kuma jin daɗi. Haka kuma a fage na soyayya, yana son masoyinsa ya kasance yana iya magana kuma yana iya tattaunawa, ma'ana ba mai shiru-shiru ba. Amma kuma saboda canjin halinsa, wani lokaci zai iya nuna rashin tabbas a soyayya, ma'ana mafi yawa akan kalle su cewa ba abun yadda ba, ko kuma ga su nan dai irin dai za a ce kai, wa'innan sun cika saurin canza hali. A aure da zamantakewan iyali, mutum mai burjin Jauza a fanni na aure A cikin aure, Gemini yana son nishaɗi da tattaunawa, baya son aure mai tsauri ko kuma irin aure mai shiru-shiru wanda dai sai a hankali. Still a summary ɗin, idan uba ne ko kuma uwa ce, ma'ana fannin uba ko uwa, a matsayin shi na uwa ko uba kenan, mai wayo ne wanda ke koya wa 'ya'yansa sababbin ababe, amma kuma yana da buƙatar ya koyi haƙuri da daidaito, domin sau da yawa baya son zama guri guda ko kuma tsayawa akan abu guda. So in kai burjin Jauza'a ne da kai, sai ka zamto cewa ka kiyaye wa'innan ababen da na kawo su a bisa shawara. A fagen aiki da kasuwanci, ya dace da aikin da ke da buƙatar magana, sadarwa ko kuma motsi. Zai iya yin kyau a aikin da ke da alaƙa da jarida, koyarwa ko siyasa ko rubuce-rubuce ko harkar kasuwanci da ke da alaƙa da hulɗa da al'umma. Saboda yana son sababbin ababuwa kuma yana iya aiki da wuri kuma da saurin canza aiki ko kuma saurin canza waje haka, ko kuma ya zamto cewa yana iya convincing ɗin mutane akan abu. Ƙarfinsa da rauninsa: a ƙarfinsa ya kasance mutum mai basira ne da wayo da kuma nishaɗi, ya iya magana, yana da kuma saurin fahimta, yayin da rauninsa kuma mutum ya ku same shi rashin daidaito da kuma saurin canza ra'ayi, kana kuma zai kasance mutum mai sauƙin gajiya akan abu guda. Namiji da ke da wannan burji na Jauza'a yakan kasance mutum mai wayo, mai barkwanci, haka kuma ya iya magana sosai, yana iya sa mace ta ji daɗin da kuma irin dariya da annashuwa tattare da shi, amma kuma yana iya kasancewa mutum mai canza ra'ayi a kowane irin lokaci a fagen soyayya. Idan muka dawo ba na gaba shine Gemini a mace. Macen Gemini mai nishaɗi, mai son nishaɗi ce, kuma mace ce mai magana, tana son koyo da ziyara, ma'ana ziyarce-ziyarce, rashin zama waje guda kenan. Bayan haka tana da basira da kuzari. A soyayya tana son namiji mai iya magana da wayo ne, ba ta son namiji da gindugurum ne sai a hankali, amma kuma tana iya canza hali da kuma guri idan ta gaji da abu guda. Wannan shine. A taƙaicen taƙaitawa dai, Gemini mutum ne mai basira, mutum ne mai wayo, kuma mutum ne mai nishaɗi, amma kuma yana da buƙatar daidaito da haƙuri akan lamarin yawan sauye-sauyen ra'ayi ko canjin hali ko kuma canjin waje. Decant shine types of Geminis, ko a ce rabe-raben su yaya suke, saboda mun ce a kowane burji yana da fuska-fuska, akwai fuska ta ɗaya, akwai fuska ta biyu, akwai fuska ta uku. Masu amfani da date of birth, wayannan kwanaki 30 da kowane burji yake yawo a cikinsa ko 29, ana kasanta shi kashi uku ne. Haka kuma muka wayo masu amfani da sunan mutum da sunan mahaifiya, suka ce in ka haɗa sunanka da na mahaifiyarka ka cire da uku uku, to shine kake kasancewa a ɗaya daga cikin fuskar, ko fuska ta ɗaya ko ta biyu, ta uku. To idan ka kasance fuska fuska, ga bayanan kamar haka. Bayani na farko shine wanda aka haife shi a tsakanin May 21 zuwa May 31. Wannan yana ɗauke da fuska ta ɗaya a decan kenan, yana da first decan, ya kasance wanda Mercury ne ta ɗauko shi. Zai kasance mutum mai son magana, mai son new ideas, sababbin ƙirƙire-ƙirƙire da hikimomi na ko sababbin hikimomi haka wajen yin abu. Haka kuma ya iya canza topic akan abu. Idan kuna magana akan misali aka ce, "Kai, wannan ruwan fa faro ne fa, ya kamata a ce mu dinga saro faro nan muna kawowa kasuwa." Zai ce, "Kai, ka manta da cewa Chelsea sun ci ai Barcelona 3, ko kuma ka manta da cewa wasan Madrid?" Ka gane, sai ɗauko wani abu da bai ya canza magana dai akan wannan, musamman in bai sa a tattauna kan wannan magana. Bayan haka ya iya karantarwa ko kuma yana da hikiman karantarwa. A aka ba a nan ina baka shawara ka dinga focus akan abu guda ɗaya, saboda idan ka kasance kana yawaita ayyuka daban-daban ko kuma yawan tunzura kanka ka yi abubuwa daban-daban, zai iya ja maka da na sani. Harkoki ko kasuwanci da kai a karan kanka fuska ta ɗaya za ta fi kyau da kai shine harkar siye da sayarwa, ko harkar media ne yana da matuƙar kyau a tattare da kai, ko kuma harkar networking, kayan harkokin da suke da alaƙa da siyar da harkar networking, abin da yake da alaƙa da internet, ko kuma fagen marketing, ko kuma harkar journalist, haka kuma public speaking. Duk wayannan harkokin da zaka iya yi da zai iya yi kyau a tattare da kai a matsayinka na Gemini. Abu na gaba kuma shine ba sa abu su tsaya har sai in sun gama. Ma'ana wannan fuska ta ɗin shi ya ɗauko abu har sai in ya kai gajiya, har sai ya kai gaci kai yana iya ya gama ne. Sai fuska ta biyu shine wanda aka haife shi tsakanin June 1 zuwa June 10. In an haife ka a wannan lokaci, kana kasancewa fuska ta ɗaya ne, wanda hakan na nuna cewa kasance mutumin da yake da burjin yake da kawakibin sayara ta Venus, Venus Zahara kenan. Za ka kasance mutumin da is very intellectual, kana da hikima da basira a fagen ilimi, kuma za ka kasance mutum mai son zama da mutane, za ka kasance mutumin da yana da yawan abokai, za ka kasance mutumin da yake son ababen ƙyale-ƙyale ko ababe masu kyau. Haka kuma ka kiyaye yawan rigima, saboda shiga rigima yakan iya ja maka matsala. Ka So ka kasance mutumin da yake son zaman lafiya, saboda kai irin kai mai fuska ta biyu sai a hankali, ga dai kiyaye rigima, dai rigima ba ta da daɗi a tattare da kai, takan ja maka illa. Haka kuma ababen da suka fi dacewa da kai shine ka kasance mutum da ya iya zance, kuma kakan kasance da abu wanda in so samu ne idan zaka ce zaka mai da hankali wajen karantar, wajen nema, to fagen rubutu yana da matuƙar tasiri a tattare da kai. Sai kuma design na interior, kamar tsarin gida, zana gida, zane na drawing da sauran abubuwa da suke da alaƙa da field of design, ko da design na kaya ne haka, su za su yi kyau a tattare da kai. Abu ne da in kana yi zai dace da kai. Bayan haka kuma waƙa ita ma still tana ɗaya daga cikin abin da mai wannan burji mai fuska ta biyun nan in yayi shi yakan samu shahara. Sai kuma fagen shi ma kasuwanci yana da kyau a tattare da kai. Sai kuma a fuska ta biyun nan. So fuska ta uku shine wanda aka haife shi tsakanin June 11 zuwa June 20. Wannan shine wanda yake ƙunshe da fuska ta uku. Idan aka kasance an haife ka a wannan lokaci, Uranus ita ce take haɗe da kai, wanda take tare da Mercury a tattare da tafiyatar da rayuwanka, ma'ana kawakibin sayarin da ke tattare da kai, ma'ana ruling planet ɗinka. Wannan za ka kasance mutum da is forward thinker, ma'ana mutum ne mai tunani mai kyau kuma mai tunani straight, mai tunani hange guda. Bayan haka za ka kasance bayan forward thinker, za ka kasance mutum mai sanin hanyoyin tafiyatar da rayuwa. Za ka kasance mutum da zai san hanyoyin da za ka gudanar da al'amura na tafiyatar da rayuwarka. Za ka kasance mutum mai rashin damuwa da kuma yawan magana. Za ka kasance kuma mutumin da yake son ‘yanci, freedom kenan, ma'ana rashin son takura. Ma'ana mutumin da ya zamto cewa baka damu da yawan magana ba, ma'ana wanda aka iya siffanta su a matsayin miskilai daga cikin masu burjin Gemini, wannan fuska ta ukun nan. Daɗin daɗawa kuma kasance mutumin da ayyukan da suka iya yin kyau da kai ko suka iya dacewa da kai shine akwai aikin kwamfuta. Bayan aikin kwamfuta still akwai ayyukan da suke da alaƙa da aiki na waƙa, shi ma still zai karɓe ka. Sai kuma kasuwanci. Wayannan abubuwa su wayannan fuska fuska suka ji kai a wanne kake, ina ne kuma ka fi karkata a cikinsa. Sai mu tafi alama ta huɗu. Alama ta huɗu shine alamomi guda huɗu da idan ka kasance kana da su, to kai kana da burjin Gemini ne, wanda wasu ba su iya fitarwa ba, wasu kuma an fitar musu suna shakku akan abin da aka fitar musu. Ta iya yiwuwa an fitar musu a ce shi Sauru ne ko a ce shi Sirɗa ne, amma kuma yana jin ɗabi'unsa a Gemini. Aka iya samun ire-iren wayannan kuskurorukan wajen fitar da bincike ko wajen fitar da lissafi. Haka yakan iya kawo tangarɗa a tsakanin mutum, ya dinga yawan tunanin cewa shi kaza ne ko kuma shi kaza ne. Ko kuma an haife ka a lokacin burjin Gemini, still kuma kana ɗauka a suna kana ɗauke da burjin Ƙausu, ta inda kuma ka kasa gane kai ina ne matsaya a matsayinka. So hakan shi ma duk yana iya faruwa a wajen bincike, ya zamto cewa ka samu tangarɗa. To amma in ka ji wa'innan alamomi guda huɗu, sai ka samu nutsuwar cewa ka fi karkata a wannan Gemini ɗin, tunda kowane burji akwai nashi, kuma kowane burji nashi ya sha bamban da nashi ɗayan. Abu na farko shine alamar yawan magana, surutu mai yawa. Za ka kasance mutum da baka gajiya da surutu ko kuma gajiya da magana. In kana magana har sai kai in an gaji da kai. To wannan alama na farko ne. Kuma ko da ɗanka ka gani da irin wannan ɗabi'a ko ɗanki, in kika yana da yawan magana, masu irin tsarin zancen nan ne, suna faɗan abu fiye da abin da ake tunanin shekarunsu zai iya kaiwa su faɗa. So wannan suna iya kasancewa masu burjin Gemini ko kuma wanda suke burjin Hawa'i. Abu na biyu kuma shine changeable, ma'ana saurin canza ra'ayi ko kuma saurin canza zuciya. Yanzu zai ce yana sa abu ya canza anjima, yanzu zai ce yana buƙata abu ya canza. Irin dai wannan abubuwan su ma suka iya zamto matsala ko damuwa akan tattare da shi mai wannan burji. Sorry, suka iya zamto abubuwa da suka iya zamto cewa sai a hankali, ko kuma suka zamto abubuwa da ba kowa ke da su ba. Abin da nake nufi shine wannan canza ra'ayi ko saurin canza ra'ayi ɗin nan da yake kasancewa, misali a ce mutum kamar mara tabbas, to wannan na ɗaya daga cikin ɗabi'a na mai burjin Jauza'a. Abu na uku shine tattara abubuwa gaban bayanai ko kuma duk wani abin da yake nema idan yana so ya aiwatar da shi. Kamar misali, idan Gemini zai shiga makaranta, ya zamto ya tattara takardunsa, ya tattara littattafansa, duk wa'innan abubuwa ya zamto cewa suna nan intact, ma'ana shiri kafin an ce tiran gini, tiran menene ya ko ya Hausa take ko rubuta mun a comment section. Abin da ya nufi a nan shine tun da wuri yake shirinsa idan zai abu, Gemini bai jira har sai an ɓata mai lokaci akan abu. Kafin lokaci yayi shi ya iya shirya abubuwansa. Bayan haka kuma kafin lokaci ya gudana akan abin da yake so yayi, ya riga da ya tattara duk wani resources da yake da buƙata. Ko girki mutum mai burjin Gemini in zai yi, Kafin ya fara girkin, sai ya tabbatar da cewa duk abin da yake buƙata na girkin yana waje guda. To, wannan shine abin da ake nufi. Sai kuma abu na huɗu shine taka tsantsan akan abu. Mai burjin Gemini yana ɗaya daga cikin burjan da suke da yawan taka tsantsan. Rashin son abu ya zo ya zama musu matsala ko damuwa. To, taka tsantsan na ɗaya shi ma still daga cikin abin da idan kana da shi, kana iya kasancewa kana under burjin Jauza'a, Gemini kenan. Na faɗi cewa dama wannan summary ne, a taƙaice zan kawo bayanan in yi jawabi. In Allah ya yarda muka shiga bayanan burjin, za mu faɗaɗa bayani inda za ku ji cewa burjin Jauza'a ga abubuwan da suka ƙunshe shi, ga yanda yake, ga ɗabi'unsa, ga halinsa, ga abubuwa da dama, abubuwan da suka dace. Kamar da na yi alƙawari cewa kowane burji zan fiɗe daga biri har wutsiya daidai gwargwadon fahimta abin da na iya research a kai, bayanai fiye da abin da duk wani mai karatu akan burji ya yi sa a Hausa za ka samu a tattare da ni. Na gode, assalamu alaikum. Kuma kada ku manta, kamfanin J Usas Property su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Ku dinga bibiyan al'amuran su in so samu ne, cinikayya, siya ko siyarwa fili ko gida, ku dinga tuntuɓar su, they are very trusted. Na gode, assalamu alaikum.